A rana ita yau, idan ba manta ba, mun karanta falalar Sayyidina Abubakar da kuma a wani yanki na tarihinsa da adadin matayensa da ‘ya'yayensa da kuma wasu abubuwa da suka shafi tarjamar tarihinsa, Allah ya ƙara masa yadda. To yau insha Allahu, da taimakon Allah subhanahu wata'ala, za mu tashi akan falalar Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda. A bayani game da Sayyidina Umar, akwai hadisan da mun karanta su dama can wanda suna cikin littafan da na ambata, sannan kuma mun yi bayanin waye Sayyidina Umar. To yanzu idan muka karanta abin da al-Imam Ibn Majah ya kawo na falalarsa, to za mu zo mu karanta abin da ya shafi a matayensa, ‘ya'yayensa, halifancinsa, wasu abubuwa da suka shafi rayuwarsa a taƙaice, sannan kisar kashe shi, sannan kuma adadin shekarunsa. To waɗannan su ne abubuwan da za mu karanta insha Allah game da Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda. Da haka idan muka tafi a haka, zai zanto kowane sahabi ana da ilimi game da shi a taƙaice. Idan kana buƙatar faɗaɗawa, akwai bayanai masu faɗi da littafai masu faɗi masu yawa akan falalar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda baka iya tattara su a lokaci guda, sai dai ka karanta abin da ka karanta. Kuma kowane littafi lahu mazaya, don haka kowane littafi yana da wasu abubuwa da ya daɗu da su wanda wani babu. Kuma kowane littafi idan za ka karanta, to za ka samu wani abin da a nan babu. Shi yasa ko ma littafi, misali littafi iri ɗaya, kama a ce misali a Fathul Bari, ai ɗaya ne daga cikin sharhunan Sahih Bukhari. To kamata ya a ce kana da aƙalla nusuka uku, huɗu. Ta wani gidan za ka ga akwai wasu abubuwa da dama da ta ɗauka wadda ta wani gidan babu. Da haka shi yasa littafi baya wadatarwa ga wani littafin. Dan kana da guda ɗaya, ba zai yiwu ka ce to shikenan, littafi na ai ina da wannan, ba sai na saya ba. Eh, wani littafin kana da ɗaya ishe ka haka, amma akwai wanda ɗaya ba zai ishe ka ba, sai ka sai wannan littafin irinsa ne, ka ƙara sayan wannan irinsa ne, ka ƙara sayan wannan irinsa ne, wai dan duk ya faɗaɗa maka ta yadda zaka gane bayanai akan abin da ya shafi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ma akan duk kowace irin mas'ala in za ka karanta, to zai taimaka maka gaba ɗaya kafatan wanda inda za ka karanta su. To da haka za mu shiga bayanin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda. Al-Imam Ibn Majah, Allah ya mashi rahama, yake cewa yaqulu al-mu'allif rahimahullah subhanahu wa ta'ala fadli Umar radiyallahu anhu, falala Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا أبو أسامة قال أخبرني الجريري عن عبد الله يعني بن شفيق قال قلت لعائشة، نتي دنا عائشة الله قال متى يدا، أي أصحابه كان أحب إلي؟ A cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi ne mafi soyuwa gare shi? Wani sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi so? Qalat Abu Bakar, tace sai na Bakar shi ya fi so. Qultu thumma ayyuhum? Bayan sai na Bakar kuma sai wa a cikin su? Qalat Umaru, tace sai na Umar shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi so. Qultu thumma ayyuhum? Sai nace to bayan nan kuma sai wa? Qalat Abu Ubaidata, tace sai Abu Ubaidata bin Jarrah Amir ko? To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗannan sahabban su yafi ƙauna a wannan jerin yadda hadisin ya zo. Amma in ba haka ba, akwai irin wannan hadisin a cikin Sahih Bukhari wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin shi ma dai na Aisha, cewa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi so, tace sai na Abubakar. Daga nan sai wa? Sai na Umaru. Daga nan fa sai ta ambaci wasu mutane. Kaga nan bata ce Abu Ubaida ba. Wanda ta zo a cikin ambatan Abu Ubaida, to shine take cikin nan cikin Sunan Ibn Majah a nan kenan. قال حدثنا إسماعيل ابن محمد الطلحي، هذا الحديث ضعيف جدا الذي نحن على سرده. قال حدثنا عبد الله بن خراش الحوشبي قال حدثنا العوام ابن حوشب عن مجاهد ابن جبر عن ابن عباس رضي الله عنهما قال. أن حديث هنا دروني Sayyidina Abdullah dan Abbas ya ce lamma aslama Umaru, yayin da Sayyidina Umar ya musulunta, a lokacin da ya musulunta, a shekarar da ya musulunta, nazala Jibrilu, malaika Jibrilu alaihi salam ya sauka. Faqala ya Muhammadu, sai ya kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce laqad istabshara Ahlus sama'i bi Islami Umara, halittun sama sun yi bishara da musulunta Sayyidina Umar. Amma wannan hadisi yana da rauni, yana da rauni. Amma idan aka ce musuluncin Sayyidina Umar, to abu ne wanda yake hadisai ingantattu sun karfafe shi. Daga ciki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yawan addu'a, Allah ka karfafi addinin nan na musuluncin naka da mutane ɗayan biyun uku, cikin su Sayyidina Umar yana ciki, Sayyidina Umar yana ciki. Da haka musulunta Sayyidina Umar, addini ya samu ɗaukaka, ya samu faɗi, ya samu falala ta kowane ɓangare akan musuluncin Sayyidina Umar. Dan haka ya samu buwaya, ya samu kuma ɗaukaka. To dan halittar sama sun yi bishara, wannan abu ne wanda yake mai sauƙi a gurin Allah subhanahu wataala. Duk lokacin da ya zanto akwai wani mutum da ake ganin dakare ne, jarumi ne, shugaba ne a gaba ɗaya, zai ba da gudunmawa a kowane ɓangare, sai aka ce ya shiga wata tafiya, ai ana jin daɗi. Musulunci yana buƙatar ya samu waɗanda za su ɗaukaka shi, su yaɗa shi a ko'ina. To sai aka ce ga irin sai na Umar, musulunci duk inda ake so ya kai, sai na Umar zai kai. Hasali ma lokacin da aka musulunta ana yin sallah ɓoye ne wasu da dama, amma sai na Umar shine ya fara cewa to ba akan gaskiya muke? Manzo Allah sai ya ce akan gaskiya muke. Ya ce mai Allah kawai daina ɓoye, a fito fili. To irin waɗannan kaga musuluncin su yana da girma ƙwarai da gaske. Haka kuma ko ina a musulunci, kamar yanzu kuna buƙatar, kuna zuwa da'awa ƙauyuka waɗanda suke na maguza, amma da ƙyar kuke iya haɗa kuɗin mota ku je. Sai aka ce ga wani babban mutum zai musulunta, kuma idan ya musulunta zai taimaka musulunci. Ina ganin sai inda ƙarfin ku ya ƙare wajen jewa gurin wannan mutum. Ko kuma sai aka ce a ai wannan ƙungiyar da kuke tafiya ta da'awa, ku ne kaɗai kuke tafiya a kanta, ku talakawa ba wanda yake taimaka muku. Sai aka ce to ga wani babban mai kuɗi a jihar Kano zai ba da motoci guda 10, zai ba da kuɗi kaza zai. Sai aka ce to ana buƙatar a zauna da shi. Ai ina ga sai inda ƙarfin ku ya ƙare akan ku zauna da shi, ba don komai ba saboda taimakawa da zai yi wajen ba da motoci, ba da kuɗaɗe, ba da wasu abubuwa da zai bayar wajen yaɗa addinin Allah. Don haka ba za ku kaza gwiwa ba. Don haka wannan hadisin ko da bai inganta ba, amma ma'anarsa tana da kyau ta yadda za ta nuna musulunci sai na Umar musulunci ne da ya ƙarfafa addinin musulunci. An fahimta da kyau? قال حدثنا إسماعيل ابن محمد الطلحي أو الطلحي، هذا الحديث ضعيف أيضا أو منكرا جدا الذي نحن على سرده. قال أنبانا داود ابن عطاء المدني أنا صالح يا ابن كيسان عن ابن شهاب عن سعيد بن مسيب عن أبي بن كعب قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. سيدنا أبي بن كعب الله يكرمه سيدنا يتي أول ما يصاحبه الحق عمر. Farkon wanda gaskiya ta miƙa mashi hannu suka yi musafa da gaskiya, ya ɗauki gaskiya ya riƙe, shine Sayyidina Umar. Wa awwalu man yusallimu alaihi, kuma shine farkon wanda gaskiya take mashi sallama. Wa awwalu man ya'khudhu bi yadihi fayudkhiluhu aljanna, shine farkon wanda za a kama hannunsa a shigar da shi aljanna. Wannan hadisi munkari ne, baya buƙatar ma dogon bayani. In ba haka ba to sai kai dogon bayani. Farkon wanda za a shigar da shi aljanna ta ina? Eh, ana nufin bayan annabawa. To kuma ai bai fi sai na Bakar falala ba, sai na Bakar ya fi shi falala. To saboda haka shi kun ba ma a faɗa, to ta ina yazo yake da wannan? An fahimta? To shi yasa. قال حدثنا محمد ابن عبيد أبو عبيد المدني قال حدثنا عبد الملك ابن ماجشون قال حدثني الزنجي ابن خالد عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ma'aiki tsira da aminci Allah su ƙara tabbata gare shi ya ce Allahumma izzal Islama bi Umar bin Khattab. Iyanan shine hadisin sahihi, shi yafi shahara, amma kasatan din suka ce bai inganta ba. Kuma ma a riwayoyin da suka zo shine Allah ka ƙarfafa addinin musulunci da ɗayan ukun nan, ko Abu Jahl ko Umar dan Khattab. An fahimta?
To anan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma a'izzal Islama bi Umar ibn Khattab. Ya Allah, ka ƙarfafa addinin musulunci da Sayyidina Umar. Kun ga Sayyidina Umar musuluncin sa ƙarfafa addini ne, saboda haka addini ya samu karbuwa da ɗaukaka. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة عن عبد الله بن سلمة قال سمعت عليا يقول، ناجي سيدنا علي الله ya kara masa yadda yana cewa khairun nasi ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Abubakar. Mafi alherin mutane bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine sayyidina Abubakar. Wannan kam kai tsaye ai an gama ma duk duniya ittifakan a wajen ahlus sunna gaba ɗaya, wanda yafi kowa girma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine sayyidina Abubakar, sannan sai sayyidina Umaru, sannan sai sayyidina Uthmanu, sannan sai sayyidina Aliyu. An fahimta? Yawwa, kamar yadda muka faɗa, amma a wajen yan Shi'a sayyidina Ali ne. In nace yan Shi'a a nan ina nufin kamar Zaidiya da wasunsu, amma Rafidawa to kaga su wannan baƙaƙen yan Shi'a su waɗannan ai ba ma magana sayyidina Ali ba, akwai kafirci da dama a cikin abubuwansu. Amma su waɗancan ba sa zagin sahabbai, a riƙa gane magana, ba sa zagin sahabbai, ba sa cin mutuncin kowa, kuma sun yarda da darajarsu da matsayinsu, amma sai na Aliyu shine shugaban kowa. To su ne kamar su Zaidiya. A'a, wani yankin tunda ai ka san yan Shi'a ɓangare ɓangare ne, saboda haka sayyidina Ali shine yafi kowa. Amma Rafidawa su a gurinsu su ba ma sayyidina Ali, sai su bashi matsayin Allah ma. Lamma ra'aytu al-amra amra munkaran hajjatu nari wa da'awtu qumbala, injuwa inji sayyidina Ali. Me yasa? Saboda sun kira shi Allah. An gane? To wa'annan Rafidawa kenan. Da haka in nace yan Shi'a ne shiru akai tsaye ina nufin suwa yan Shi'a da ba sa zagin sahabbai. To amma kuma a mafi yawan lokaci ina aka ce yan Shi'a, ko a yanzu in aka ce yan Shi'a cikin sauƙi su ake nufi? Har masu zagin sabon ake nufi duka. Ka taƙaita magana ko ka ce yan Shi'a. To a nan babu na ce yan Shi'a waɗannan banda waɗancan, waɗancan kam su kam sun fi su, saboda akwai kafirci a cikin maganganunsu, akwai saɓon Allah a ciki. Bayan zagin sahabbai da aibata su da jifa su cikin wuta, akwai bawa sayyidina Ali matsayin Allah. An gane? Kaga wannan akwai laifi, babban laifi. Sayyidina Aliyu ya ce wanda ya fi alheri bayan sayyidina Abubakar shine sayyidina Umaru, shi ya fi falala. قال حدثنا محمد بن الحارث المسيري قال أنبانا الليث بن سعد قال حدثنا عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني سعيد بن مسيب أن أبا هريرة رضي الله عنه قال، سيدنا أبو هريرة الله كرم سيدنا كنا جلوسا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، muna zaune a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Qala, sai ce baina ana na'imun, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina kwance ina cikin mafarki, ina kwance ina cikin mafarki. Ra'aituni fil janna, sai na ganna cikin aljanna. Fa idza ana bimra'atin tatawadda'u ila janibi qasrin, sai ga wata mace tana alwala a gefen wani bene. Fa qultu, sai na ce liman hadha alqasru, wannan benen fa nawaye? Fa qalat li Umara, sai ta ce wannan benen ai gidansa yana Umar ne. To anan kenan ko? Amma a riwayar Bukhari sai na so in shiga, fa zakartu, to sai ta zo a gaba, fa zakartu gairatahu, na so in shiga gidan sai kuma na tuna sai na Umar fa akwai kishi. Fa wallaitu mudbira, sai na juya na tafi. Qala Abu Huraira, sayyidina Abi Huraira yace fa baka Umar bin Khattab, sai sayyidina Umar dan Khattab ya kama kuka. Fa qala a alayka bi abi wa ummi ya Rasulullahi agharu, yace ya ma'aikin Allah, da kai zan yi kishi? Ai ba zan yi kishi da kai ba, ba zan yi kishi Aljannan nan na same ta ne sanadiyarka. To lokacin da ka shiga gidana ya ma'aikin Allah, ai ba zan yi kishi da kai ba. An fahimta? Kafa amanta waye Sayyidina Umar a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yarsa tana auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ha? Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zan shiga, sai na tuna kana da kishi, sai na ba da baya. Ya ce ya baki Allah, ai ba zan yi kishi da kai ba. Kuma ma kun ga wannan shi ke nuna maka gaskiya a addini. Abinda ake cewa al'amru bil kawati, abinda ake so mutum a rayuwarsa ya samu shine cikawa. Yaya ka ƙare a rayuwa? Malamai suna cewa al'amru bil kawatim, al'amarin ana duba ƙarshenka ba farkonka ba. Ka iyayenka musulmai sun haife ka musulmi, ka taso musulunci kake yi, amma kuma kana yin abubuwan da suke laifuka ne. To ba a sani ba, kana da wasu ayyukan alkhairinka, a gefe guda kana da ayyukan sharri. Ba a sani ba ya rayuwar za ta zo maka, yaya ƙarshen ka zai kasance, duk baka sani ba. Shi yasa ba a yabanka, ba a cewa ko koyi ne, ba a yin koyi da kai ko sai a bari sai me, sai an ga yadda ta ƙare, ko ba haka ba? To sai ai in koyi za a yi, sai a yi koyi da kai, in wasu misalai sai a aje misalai da kai. Amma a lokacin da kake raye, ai rayayye ba a aminta da shi, in ji Abdullahi dan Mas'ud. Duk wanda za ku sunnantu da aikinsa ku kwaikwaye shi, ku kwaikwayi wanda ya mutu, domin raye ba a mutuwa da shi. Saboda mai baya a mutuwa daga fitina, kila wani abin ya samu zamiya ko ya rabu karo, ko wani zai ɗauko tiryan tiryan sai da ya nisa, sannan ko sai ya samu matsala. Allah ya kiyaye mu, ya tsare mu. Abin da ake so daga farkon ka har ƙarshen ka, ka samu salama, ka samu aminci, ka samu daidai. To wannan shi ake buƙata. Allah ya samu haka. To Sayyidina Umar, in kai ne ana gaya maka sai me, sai dariya, amma sai kama kuka, ya fashe da kuka, saboda ma'ana ya san wannan rahama ce ta Allah ta bashi. Amma kai yanzu da an ce to wani an gama fa yanzu, wallahi alazim da ana yi mana wahayi a ce mutum dan aljanna ne, wani shi da sallar jami'i har abada, to zai ce to me ake jira kuma, ya wuce. Eh, shi kadai ba? Oh, shi kadai ma ba zai ba ko zai ce to ah, to me yasa zan yi? Misali, tunda dai ai yanzu waɗannan guda goman da za mu karanta hadisin su insha Allah, Abubakar fil janna, Umaru fil janna, Uthmanu fil janna, Ali fil janna, Abu Ubaida fil janna, Talha fil janna, Sa'd fil janna, duk Abdurrahman bin Auf fil janna, Sa'id bin Zaid fil janna, duk da za mu zo mu karanta su, sai ran da za su mutu aka gaya musu? Tun suna raye aka gaya musu. A tun suna nan aka ce Abubakar fil janna, Umaru fil janna, Uthmanu fil janna, Ali fil janna, Abdurrahman bin Sa'ud bin Auf fil janna, Sa'd bin Abi Waqqas fil janna, Talatu Abu Ubaida fil janna, Sa'id fil janna, duka an faɗa musu ‘yan aljanna ne tun suna da ragowar shekaru, suna da ragowar komai, amma sun daina zuwa sallah, sun daina aikin alkhairi, dagewa suka yi, suka ci gaba da yi. An gaya musu duk ‘yan aljanna ne ku. To kai yanzu ana zuwa a ce to wane kai yanzu wani ma ya mafarki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to wane insha Allah an wuce gurin. To yaya? Ai in ba sa abu ba abin da zai kare yi. An fahimta? To gara ma da aka ban mu a haka. To ma Allah mun tuba, ina ma muka aikata ayyukan da za ma mu sha. Kowa za mu ji Sayyidina Umar yanzu. Kowa yana jin tsoro ne lokacin da ya gama rayuwa zai bar duniya, kowa yana jin tsoron ya zai hadda Allah. To mu ina muka ma samu wannan amincin? Kowannen su da ya gama rayuwarsa yana tunanin yadda zai hadda Allah, kowa aka yi. An fahimta? قال حدثنا أبو سلمة يحيى ابن خلف قال حدثنا عبد الأعلى عن محمد بن إسحاق عن مكحول عن غضيف ابن الحارث عن أبي ذر قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول ناجما يكي tsira da mace Allah su ƙara tabbata gare shi yana cewa inna Allah wada al-haqqa ala lisani Umara yaqulu bihi. Haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya ajiye gaskiya, ya ɗora gaskiya a harshen Sayyidina Umar, yana furici da ita. Duk abin da Sayyidina Umar zai faɗa gaskiya ne gaba ɗaya. Allah ya ajiye gaskiya a harshen sa, yana furici da ita, yana faɗa. Saboda Sayyidina Umar yana cikin, yana da awail Awwalu man sumiya bi amiral mu'mina Umar bin Khattab, awwalu man wada'a at-tarikh Umar bin Khattab, awwalu man Umar bin Khattab, awwalu man awwal, yana da awwaliyat. Awwaliyat din sai yana Umaru sun kai wajen guda 40 da wani abu. Farkon wanda ya kaza musulunci Umar ne, farkon wanda ya kaza Umar ne, farkon wanda ya kaza Umar ne, farkon wanda ya kaza. Kun sa akwai littafi da aka rubuta ko? Akwai littafi mai awail, awwalu man kaza sunan sa wani awwal, littafi ne, ɓangare ne na musamman da yake da rubuce-rubuce akai. Ko da al-Imam Ibn Abi Shayba a cikin al-Musannaf za gani awwalu man kaza kaza wani, awwalu man kaza kaza wani, awwalu man kaza, farkon wanda yayi. To sai na Umar shi kadai yana da wajen guda 40. Awwalu man kaza wani, awwalu man kaza, awwalu man kaza, awwal awwal, haka. Awail na mutum da yake da awwaliyat shine na farkon da ba wanda ya riga shi wannan. Amma tare da haka bai san gaci ya ce to shikenan, ni yanzu an gama magana, gafara ce, mu an gafarta mana, mu da muke tare da a'a. To duk waɗannan abubuwan da waɗannan shehunan suke, ba ma shehunai sunan su ba, inda mutane ne kawai wanda zaka sai ka rasa wani suna zaka ba su a musulunci. Kaga mutumin da yake shi karan kansa a sharari ne, ba ma natsuwa, babu haiba musulunci tattare da shi, amma yanzu yana faɗan kalmomin da gaba ɗayan su kafirci ne, gaba ɗaya kafirci ne, babu musulunci a ciki, kuma da sunan da shauransu. Mutum ya ce idan ba in dai aljanna ce babu shi Ibrahim a ciki, to ba zai shiga ba. Kuma kana jiran wannan sai an mata wata fasara bayan kafirci, to a ce da ita me? Allah haka ya ce, ya Allah, in dai aljanna babu shi Ibrahim to kada a sa shi, baya buƙata, bai so. Wata kuma in dai akwai shi Ibrahim, Allah ya sa shi. Ni ban taba sanin inda za a je buɗe ma wannan a karanta ma shi ba, a dai babin ilimi ban san shi ba. Ko addinin Kiristanci ba haka suke yi ba su. Kaga dai typical arna ne su, sun canza ma littafin su ko, to amma babu irin wannan abubuwan gaba ɗaya, babu. Duka waɗannan abubuwan kafirci ne, sai a ta yin kaza, a ta a'a. Mu abin da muka sani, duk matsayin Shehu Ibrahim Inyas, duk darajar da yake da ita, bai kai Imam Malik ba, bai kai Imam Malik ba. Duk matsayin Imam Malik, duk darajar da yake da ita, bai kai Sa'id bin Musayyib ba. Duk darajar Sa'idu da yadda yake da matsayi da daraja, ba kai Sayyidina Usman dan Affan, kai ɗaya cikin sahabban, kaiwa Tufailu, Abu Tufail, ba shine dai ƙarshen sahabbai a rasuwa ba, shekara ta 120. To mu a haka muka sani, saboda haka tsarin sunna ta koyar. Khairul quruni qarni thumma tufidu tartibu ma taraki yalunahum, ma'ani man yali sahaba, yani man yali qarni sahaba, summa man ba'dahum, summa man yali ba'dahum. To haka al'amarin, ba ce aka khairul quruni qarni wa qarnu alladhi yalihi wa qarnu a'a thumma. Duk larabci aka ce su ma ana nufin akwai tazara a abu. Saboda haka waɗannan dukkanin su babu inda za a je a koya ma mun daina sallah, duk sallar da babu Shehu ba shirka ta fita. Da aiki a Shehu Ibrahim yaushe ya zama wani rukuni a cikin rukunin musulunci da sai da shi addini zai cika? To kafin a haife shi ya ragowar musuluncin ki? Saboda duka waɗannan abubuwan akwai buƙatar mutum ya tunani a addini. Ba buƙatar magana, magana ce ta wato ita ce kai ka rayu cikin tsoron Allah, ka rayu cikin kadaita Allah, ka rayu cikin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sabbansa. Baka buƙatar wannan sai an ce daga ba wani dogon bayani. To me kai? Kuma shi ma Shehu Ibrahim din yana da littafai da ya rubuta, akwai abubuwa da dama da ya faɗa. Ka karanta littafin Tabsiratul Anam, inda wannan ne sai, amma ya ce Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam, sai ya sanar da duniya gaba ɗaya ilimi shine shugaban, baka da ilimi an tashe ka daga aiki. To kaga da shi kenan. Sai ce to gaba ɗaya ku daina ilimi daga yau ka ƙara. Ai ban ma tunanin in ba waɗannan ba, ban tuna ko wanda za su ce ilimi ba shi da wani amfani kawai. Babu. To ni a ganin ko ilimi yana da wani amfani, ba inda ilimi aka, ban taba ji inda aka ce ilimi ba shi da amfani ba, ni ban taba gani ba. An fahimta da kyau? To ai dama ba hanyar sa aka biyo ba. Idan suka ta yanzu in ka je wajen shehun faira, in ya ga dama duk ilimin ka, ka tattara ilimi da yawa, sai ya zo na ya ce to wani malami ne, akwai kaza kaza, amma ba shi da suluki, ba shi da, sai ya gama kai ka sai ya soke ka kuma. Saboda haka duk wannan abun in mutum ya narke yayi kaza yayi kaza, duk sai to ya soke ka. Yanzu duk ilimin ka ya za a yi, ba za ka taba gani ba. In ba haka ba, wannan mutumin ba za a yi mutuwa ba fa a kira shi. Har yau fa akwai kotunan addinin musulunci da ake raba gado. Ka taba ganin an kira irin wannan ya zo raba gado? Ka taba gani?
Ka taba ganin an naɗa shi yana fatawa ana tambayar sa abun hukunce hukunce? Shine fa wannan, shine addini. To ka taba ganin irin su ne? Allah ya gafarta mana. To wannan shine Sayyidina Umaru a taƙaice, ko falalarsa da aka kawo a taƙaice. Sai mu ji kuma bayanin waye Sayyidina Umar ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Sayyidina Umar ba ƙarasa ba? A to ma ba ƙarasa ba, ni na san ai na ƙarasa. Eh, lokacin yana hankalinka yana ina lokacin da muka ƙarasa. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, sunansa Umar ibn Khattab ibn Nufail ibn Abdul Uzza bin Rabah bin Abdullah bin Qurat bin Razahin ibn Adiyin ibn Ka'ab ibn Lu'ayy bin Galib al-Adawi al-Qurashi. Nasaba Sayyidina Umar tana haɗuwa da nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan Ka'ab ibn Lu'ay. Ka'ab bin Lu'ay kakan Sayyidina Umar ne kuma kakan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kun ga Sayyidina Abubakar dama shi ma haka nasaba sa, kamar ba ku manta ba. Wace ce mahaifiyar Sayyidina Umar? Mahaifiyar Sayyidina Umar sunanta Hamnatu ko Hantamatu, Hantamatu bintu Hisham bin Mughira, uwa Abu Jahal. Amma wasu malamai sun ce bintu ammihi, wa hadha ra'ayu kathiru minan nasabina. Magana ta biyun ita ce ra'ayin masu ilimin nasba. Yaushe aka haifi Sayyidina Umar? An haifi Sayyidina Umar a shekarar bayan faruwar shekarar giwaye da shekara 13 aka haife shi. A ina aka haife shi? A garin Makka. Menene alkunyarsa? Alkunyar Sayyidina Umar shine Aba Hafsin. Lakabinsa, menene lakabin Sayyidina Umaru? Lakabinsa yulaqabu bil Faruq, ana mai lakabi da al Faruq li'annahu jahara bil Islami wa a'lanahu amama al mushrikina, domin ya bayyana musulunci ya kuma bayyana shi a gaban mushrikai. Fi awwali yawmin min islamihi, farkon ranar da ya musulunta ya bayyana. Fa innahu ba'da an aslama qala ya rasulullah, domin sai na Umar bayan ya musulunta ya ce ya ma'aikin Allah, alasna alal haqq, shin ba kan gaskiya muke ba? In mutna aw hayina, in mun mutu ko mun rayu. Qala bala wallazi nafsi biyadihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce haka ne, na rantsi da wanda raina ke hannunsa, innakum alal haqqi in mutum wa in huyitu, kuna kan gaskiya ko kun rayu ko kun mutu. Qala fa qultu fa fimal iktifa, fa fimal iktifa, ma'aikin Allah, to me yasa ba za mu ɓoye? Yace wallahi daga yau komi a fili za a riƙa yin sa. Menene aikin Sayyidina Umar? Aikin Sayyidina Umar shine kiwon dabbobi da kasuwanci. Matayen Sayyidina Umar da ƴaƴayensa. Sayyidina Umar a rayuwarsa ya auri adadin mataye guda bakwai. Ta ɗaya sunanta Zainab bintu Maz'un, uktu Uthman bin Maz'un. Ta haifa mashi ɗa mai suna Abdullahi da Abdurrahman al-Akbar da Hafsa, amma ya sake ta bayan yaƙin Hudaybiya. Matar Sayyidina Umaru ta biyu sunanta Mulaikatu bintu Jarwal allati anjabat lahu Ubaidullah, ta haifa mashi ɗa mai suna Ubaidullah. Mata ta uku Quraiba bintu Abi Umayyah al-Makhzumi, faraqaha wa lan tanjab lahu, ya rabu da ita bata haifa mai ɗako ɗaya ba. Ta huɗu Ummu Hakim bintu al-Harith bin Hisham, fa waladan lahu Fatima, ta haifa mashi ɗaya Fatima. Ta biyar sunanta Jamila bintu Asim bin Thabit, da sunanta Asiya, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya canza suna. Ta bakwai sunanta Atikatu bintu Zaid, wannan akwai kisa a kanta in ba ku manta ba. An tuno me kisar? Ita ce matar da duk wanda ya aure ta sai ya mutu. Da ka duk wanda ya aure ta to ajalinsa ya matso, saboda kana aurarta ba daɗewa zaka mutu. Atikatu bintu Zaid, sahabbai huɗu suka aure ta. Ta haifa mashi ɗa mai suna Iyad.
Ta bakwai, Ummu Kulsum bintu Ali ridwanillahi alaihi. Ummu Kulsum jikar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na Umar ya aure ta. Ta haifa mashi Yazidu, ta haifa mashi Ruqayya, ƴaƴan da ta haifa mashi kenan. Amma yana da sadakoki, akwai Luhayya imra'atu min al-Yaman, wata mata ce da ya same ta daga Yaman, tu'addu min umm waladihi Abdurrahman al-Asghar, ana kidaya ta tana cikin sadakar sa wadda ta haifa mishi da Abdurrahman al-Asghar. Kamar kuma yadda yana da mata mai suna ko sadaka mai suna Fukaiha, ta haifa mishi da mai suna ko ya mai suna Zainab. Dan haka adadin ƴaƴan Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, 12 ne. Su ne kamar haka: akwai Zaidul Akbar, akwai Zaidul Asgar, akwai Asim, akwai Abdullahi, akwai Abdurrahman al-Akbar, akwai Abdurrahman al-Awsat, akwai Abdurrahman al-Asgar, akwai Ubaidullahi, akwai Iyad, akwai Hafsa, akwai Ruqayya, akwai Zainab. Allah ya kara musu yadda. An fahimta? Adadin matan Sayyidina Umaru da adadin ƴaƴansa kenan. An ji wannan ko? Al-Imam Tabari a cikin Tarihu Tabari ya kawo cewa a mujalladinsa na 4 a shafi na 153 ya kawo cewa me yasa ake kiran Sayyidina Umaru da Amiral Mu'minin. Qala Abu Ja'far, Abu Ja'far ya ce awwalu man du'iya amirul mu'minina Umar bin Khattab. Farkon wanda aka kira amirul mu'minin shine Sayyidina Umar dan Khattab. Thumma jarat bidhalika sunna, sannan sunna ta gudana akan haka. Wasta'malahu al-khulafa'u ila al-yawm, da shine ma halifofi suke amfani har zuwa yau. Sai al-Imam at-Tabari ya ce zikirul kabaru bidhalika, dalilin da yasa aka faɗa ka da isnadi. Qala haddathani Ahmad ibn Abd samad al-Ansari qala haddathani Ummu Amr bint Hassan al-Kufiyya an abiha qala lamma waliya Umaru, lokacin da Sayyidina Umar ya zama halifa, qila ya khalifata rasul, ya khalifata khalifata rasulullah, sai aka ce da Sayyidina Umar ya halifan halifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala Umar radiyallahu anhu, sai Sayyidina Umar ya ce hadha amrun yaqulu, ya ai wannan al'amarin zai tsawo. Idan yanzu ni na bar duniya, wanda ya zama halifa sai a ce ya khalifata khalifata khalifata, ai abin zai tsawo. Kullama jaa khalifatun qalu ya khalifata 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 rasulullah. Ai aka dinga ce mun halifa, wannan ma halifa, wannan ma, to duk wanda ya zo abin zai tsawo. Bal antumul mu'minuna, a'a ku mu'mine ne, wa ana amirukum, ni ne shugabanku. Fa summiya amiral mu'minina, shi yasa aka mai suna amiral mu'minin. Mun dawo da littafin Asharatul Mubashshirina bil Janna, shi ma ga abin da ya kawo. Dama rana ita ba mu karanta ba, kun har gida mun littafi nace sai yau insha Allah. Sayyidina Umar, aslama Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Sayyidina Umar a shafin sana 29, Sayyidina Umar ya musulunta, Allah ya kara masa yadda. Fa kana islamuhu idan, musuluncinsa ya zama yana da buwaya. Zahara bihil islam, Allah ya ɗaukaka musulunci da musuluncin Sayyidina Umar. Bi da'awatin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Wa hajara, Sayyidina Umar yayi hijira. Fa huwa min al-muhajirin al-awwalin, yana cikin masu hijira na farko. Wa shahida Badaran, Sayyidina Umar ya je yaƙin Badar. Wa Uhudan, Sayyidina Umar ya je Uhudu. Wal Kandak, Sayyidina Umar ya je Kandak. Wa bai'at Ridwan, Sayyidina Umar ya je bai'at Ridwan. Wa Khaybara, Sayyidina Umar ya je Khaybara, ya je fatahu Makka, ya je Hunain. Kai duk wani yaki da kasan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya halarta, Sayyidina Umar ya je. Wa kana ashaddan nasi alal kuffari ba'da islamihi, kuma mutum ne mai tsanantawa kafirai bayan musuluncinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya yana mai yadda da shi, Allah ya ƙara musu yadda gaba ɗaya. Ga abin da Zahabi ya faɗa a cikin Siyar A'lam an-Nubala a mujalladi na 2 a shafi na 490 daidai, yake cewa Sayyidina Umar shine wanda ya fara rubuta kalanda ta tarihi, kalandar tarihi.
Kamar yanzu a ce 1 ga watan kaza hijiriya, to sai na Umar ne wannan. Wa fiha kutiba tarikh, a wannan shekara ne, shekara ta nawa? Shekara ta 16 aka tsara kalandar musulunci. Fi shahar Rabi'in al-awwal, a watan Rabi'in al-awwal. Fa ibn Musayyib qala awwalu man kataba tarika Umar bin Khattab. Farkon wanda ya rubuta tarihi shine Umar dan a'a, idan wani zai wuce kuma fa. Farkon wanda ya rubuta tarihi shine Sayyidina Umar dan Khattab. Lisintaini lisanataini wa nis min khilafati, shekarar sa 2.5 alifancin sa. Fa kutiba li 16 min al-hijra, shekara ta 16 sai aka yi kalanda ta musulunci, aka tsara kalanda musulunci. Bi mashawarati Ali radiyallahu anhu, da shawarar Sayyidina Ali Allah ya kara masa yadda aka yi. Ibn al-Jawzi a cikin Sifati Safwa a majalladinsa na 1 a shafi na 103 ya kawo tsoron Allah Sayyidina Umar, yadda Sayyidina Umar yake da tsoron Allah da tawazu. Yake cewa wa Abdullah bin Amir qala ra'aytu Umar bin Khattab akadha tubnatu min al-ardi. Kun gani dai in ƙara muku abin da na faɗa rana ita. Sayyidina Umar ya ɗauki bangorin ƙasa ya riƙe shi. Faqala sai ce laitani kuntu hadhihi tibina, ina ma ni ne bangorin wannan ƙasar. Da kai kuma kana cewa in ba Shehu ba za ka shiga aljanna ba, ko in da shi a wuta ka tafi, saboda baka san girman Allah, baka san Allah. Sai na Umar ba shine na uku a musulunci duk duniya gaba ɗaya, amma ya ɗau bangorin ƙasa yana tsoron Allah, yana tsoron hisabi, yana tsoron mutuwa. Yake cewa ina ma ni ne wannan tibaye ƙasar, ina ma ni ne wannan bangorin ƙasar. Laitani lam ukulak, ina ma Allah bai halicce ni ba. Laitani ummi laitat laita ummi lam taliduni, ina ma mahaifiyata bata haife ni ba. Laitani lam akun shay'an, ina ma ni ban zama kowa ba. Laitani kuntu nasiyan mansiya, ina ma na zama mantuwa abin mancewa a manta da ni. Abdullahi bin Isa ya ce kana fi wajhi Umar qattani aswadani min al-buka. Sai na Umar a fuskar sa akwai zane guda biyu na kuka, hawaye kawai, yawan zuba hawaye ta kuka. Sai na Umar mutum ne mai yawan azumi. Abdullahi dan Umar ya ce ma mata Umar hatta sarada sawm. Sai na Umar bai bar duniya ba har sai da ya zanto yana azumi yau gobe ya fasa azumi yau ji kusan kullun azumi. Sabit ibn Hajjaj ya ce Sai na Umar qala Umar, sai na Umar ya ce hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ku yi wa kanku wasiya, ku yi wa kanku hisabi kafin a yi muku hisabi, ku fara wa kanku kawunan ku hisabi kafin a zo a yi muku hisabi. Wazinu anfusakum qabla an tuwazanu. Ku yi wa kanku awo na ayyukanku kafin a auna muku. Fa innahu ahwanu alaikum. Idan ka ne wa kanka hisabi, anya ni ko zan sha, anya abin da ne akwai kaza, anya akwai kaza, wannan shi fi daidai a zuciyarka, zai fi ma sauƙi dan ka san za a yi maka, kane wa kanka hisabi. Fa innahu ahwanu alaikum fil hisabi gadan, wannan shi fi muku sauƙi wajen hisabi gobe. An tuhasabu anfusakum al yawma, ku wa kanku hisabi a yau. Tazayyanu lil ardi al akbar, ku riƙe wa kanku awo tun kafin ranar da tu'raduna la takfa minkum kafiya. Za a bujuro da ku kawai karji a ranka yanzu na mutu, gobe zan iya mutuwa, ko yaushe zan iya mutuwa, zaman kabari akwai kaza akwai. Kai ka fi kowa sanin kanka, kai baka buƙata ma wa'azi, kai ka fi kowa sanin kai daidai ko baka daidai ba, dan haka baka buƙata a gaya maka. To kai wa kanka wannan hisabi. Wadi'at al-Ansari yake cewa na ji sai na Umar dan Khattab yana cewa wa huwa ya'idhu rajulan, yana wani mutum wa'azi, la takallama fi ma la ya'nika, kada kai magana cikin abin da bai dame ka ba, wa arif aduwaka, kuma ka kiyaye ka san waye makiyinka waye masoyinka, wahdhar sadiqika illa al-amin, ka kiyaye aminci da kowa in ba amintacce ba, ko za ka yi abotaka sai dai da mai tsoron Allah, mutum mai gaskiya. Wala aminun illa man yakasha Allah, kada kai abota da kowa sai mai tsoron Allah. Wala tamshi ma alfajiri, kada kai dinka tafiya da fajiri. Fa yu'allimuka min fujurihi, wata ran zai koya maka fajirci, zaka koya, zaka darsana. Suka ce kal jamru yudau ko anil mar'i la tas'al wa absil qarinuhu fa kullu qarinin bi qarinihi yaktadi.
Kuma idan kana bin sa, kal jamru yudau fi Ramadi, wata rana kai ma sai ka ga bai kumadu. To dan haka kaka bi shi. Wala tadla'ahu ala sirrika, kaka tsinkayar da shi sirrinka. Wala tushawir fi amrika illa alladhi yakshawna Allah azza wa jalla, kada kai shawara da kowa a cikin al'amarinka sai wanda suke jin tsoron Allah. Da sauran maganganu wanda suka shafi sifar Sayyidina Umar da tsoron Allah sa da gaskiyarsa. Fajirci shine saba wa Allah, mutumin da zai bai jin kunya ya saba Allah. Idan mutum ya haka da sigari ya zuƙa sai ya ganka sai yar saban Allah yake, amma bai fajiri ba. Wanda yake fajiri zai zuƙa kawai ya ci gaba da magana da kai, to wannan fajiri ne a wannan babu. Wanda zai rungumi mace kai tsaye ya tafiyarsa, kana kallon ba abin da ya shafe komi ko ya rawa ya komi, wannan fajiri ne a wannan ɓangaren. So duk wanda zai bayyana tsoron a saban Allah, bai jin kunyar bayyanawa, to shine fajiri. Ga abin da Ibn Kasir ya faɗa, wannan kissa da za mu kawo ta Sayyidina Umar, lala ku saurare ta da kyau. Anya wasu da sunan malamai ku suna karatu? Anya, domin da dama za mu ga malamai sai su zo, idan yanzu za mu magana akan cewa ai a ɗabi'ar ɗan adam yana cewa gaskiyar magana shugabanninmu sun jiba mu cikin wani hali, ba haka ba ne ba? Sai a ce ku daina cewa shugabanni ba shugabanni, a'a. To za mu ji yanzu akwai hakan ya tabbata addini ko kuwa? Babanka ya gina gida da kuɗi da ci da sha da komai na hannun babanka, in kuka ji yunwa sababin waye ya kawo muku? Babanku ne, saboda duk komai na hannunsa. To amma shugabanni sun riƙe komai, kuma ba za a zo a ce sun yi laifi ba, sai a ce a'a, daina faɗa, Allah ne mai kawo ƙwarai, amma ba sababi. Kwallan haka za a zo a ce ai haka aka yi wancan tsohon ya shekara 8 ana ta faɗa, shi ma wannan mutumin gashi na ana mai haka, ni ban ma sani ba an gan shi ko ba a gan shi ba, oho. To misali, ba haka ba ne ba? To za mu karanta Albidaya wan Nihaya, zaka ji Ibnu Kasir ya kawo wani abu da ya faru lokacin sai na Umar. Anya malaman nan suna karatu? In ko suna karatu to son zuciya ne. Za mu karanta ku ji. Wata mata tana cikin yunwa, sai na Umar ya je gidan ta ce ai tsakaninmu da sai na Umar sai dai Allah ya isa, sai dai Allah ya saka mana tsakaninmu da sai na Umar, shi ya janyo mana haka. Sai na Umar ya fashe da kuka. Kai yanzu gwamnan Kano shine gwamnan Kano, in wani abu ya samu yana da shi yake da komai akan shugaban kasa shine, kun mun ce sun janyo matsala, yake ce a duk ba mu ba ne, kullun da mu ne, kullun wa'azin ku akan talaka, ba san me yasa masu kuɗi ba ku masu wa'azi ba, su ba sa laifi. Oho, yes, mu ne muka janyo, muna da laifi, eh muna da laifi, amma me su ne suke da kaso mafi girma saboda su ne shugabanni. Dukiyoyin al'umma suna hannunsu, dukiyoyin ƙasa yana hannunsu. Kai a hannun aina dukiya take a hannunka? Babu dukiya a hannunka. To kuma ba za ka zo ka ce sun janyo ba? Sai a ce a'a, so to me kake so a ce? Sun janyo mana, shugabanninmu sun jefa mu cikin wani yanayi, eh haka yake. Shugabanninmu sun yi mana wani abu ba daidai ba, haka yake. Jama'a mu koma ga Allah, laifukan da muke mu daina aikatawa. Kayi adalci ko ina kayi kenan, an yi balansin. Amma da kawo ka ce laifinmu ne ƙwallon a laifinmu ƙwallon, su wancan mutanen ban sani ba, auliya ne ba sa laifi, oho. To bari ku ji ga abin da Ibnu Kasir ya faɗa a cikin Albidaya wan Nihaya, mujalladin sa na 7 a shafi na 147, yake cewa wa qala Aslam, Aslam ya ce yanzu wannan ɗauke wutar da aka yi da wannan gumin da nake ta sha, da shugabanni sun tsaya kai da fata za a ɗauke wutar? Da an gama da Mambila da ba wannan labarin ake ba. Aslam ya ce karajtu lailatan ma Umar, wani dare na fitani da sai na Umar ila Harratin, zuwa ga wata unguwa, Harratu Waqif, sunan unguwa ne a Madina. Hatta idza kunna bisirari, muna bin wani lungu, iz binarin, cikin dare sai muga wuta na tashi a cikin gida. Faqala ya Aslam, sai na Umar ya ce Aslam, ha huna raqib, mu gangara mina nan za mu shiga. Qad qasara bihim al-laila, ya aka wannan dare har yanzu ya musu gajarta, ba su kwanta ba. In dalik bina ilaihim, mu shiga gurin su. Fa atainahum, muka je gurin su. Fa idan ra'atun ma'aha sibyan, sai ga wata mace tana tare da yara, laha nata, wa qidrun mansubatun ala nari, ga wata tukunya an dora ta akan wuta. Wasbiyaniha yatadaghawna, yaranta suna kuka, suna kuka, suna ihu. Faqala Umar, sai na Umar ya ce assalamu alaikum ya ashabil daw, yayi musu sallama ya ce amincin Allah ya tabbata gare ku ya ku gida masu kunna wuta yanzu.
Qalat wa alayka salam, tace amince ya tabbata kai ma gare ka. Qala idnu, mu shigo mu matso. Qalat udnu, ka matso man. Fadana, sai ya matsa ya shiga. Fa qala ma balukum, me faru ku kuma cikin daren nan baku bacci ba? Qalat qasaru bina al-layla wal bard, daren nan yayi mana gajarta, yunwa ga sanyi sun zame mu. Qala fa ma balu haula isbyan yatadagawna, wannan yaron ko me aka musu ke ta kuka? Qalat min al-ju'i, tace saboda yunwa ne. Mu duk ba yunwa ce ta ishi mu yanzu. Kaga mutum ya tsofa diya ragargaje, kwana biyu in wani kai wata guda ba ga wani ba za ga duk ya sauka. Faqala, sai ya ce wa ayi shay'in ala nari, yunwa kuma to me akan wuta kuma ga tukunya nan na gani akan wuta. Qalat ma'un u'allihum bihi, tace ruwa na dora nake rarrashin su da shi, a zaton su abinci ne, hatta ya namu hasi bacci. To ku kiyaye wannan magana, ku je ku faɗa, ku karanta Albidaya gashi. Sai tace Allahu bainana wa baina Umar, ai wallahi tsakaninmu da Sayyidina Umar sai dai Allah ya saka mana. Fa baka Umaru, ita bata gane Sayyidina Umar ba ne, Sayyidina Umar ya fashe da kuka. Wa raja'a, sai ya juya, yuharwilu, yana sassarfa, ila daril daqiq, zuwa gidan sadaka a wani gurin. Ibn Sa'ad haka ya kawo, amma Ibn Kasir ya nan ya ce gidan abinci. Fa kharaja adlan min daqiqin, ya fito da garin daqiq, gari na alkama, wa jarab, da fata da ake zuba mai, jarab shaham, fata da ake zuba mai. Wa qala ya Aslam, Aslam, ahmiluhu ala dari. Sai na Umar ya ce kai Aslam, dora mu a gadan bayana. Fa qultu ana ahmiluhu anka, sai ya ce ranka daɗe amiral mu'minin, ai ni zan ɗaukan maka wannan, ba kai zaka ɗauka ba, bari in ɗaukan maka. Fa qala anta tahmilu wizri yawm al-qiyama, kai ne shugaba, zunubin da na aikata ranar kiyama kai zaka ɗaukan min shi, dora mun wannan, ni ne laifin ki hannuna ba kai ba. To ku kun ji masu hawa ku yi huduwa. Fa hamalahu ala zahri, sai dora shi a gadan bayansa. Wanda laqna ila mar'atin, muka fita muka je wajen wannan mace. Fa alqa an zahari, sai sauƙi a gadan bayansa. Wa karaja min daqiq, ya fito da garin, fil qidr, ya zuba a tukunya. Wa alqa alaihi min sham, ya zuba mai. Waja ala yanfuku tatal qidr, ya sanyo yana hura wuta ƙarƙashin murhu. Waddukanu yatakalkalu lihiyatuhu sa'atan, ga hayaki ma yana fitowa ta tsakanin gemun sayyidina Umaru, yana haskawa, yana haskawa, yana haskawa. Wa qala, ya ce kulu, ku ci. Fa akalu, suka ci, hatta shabiyu, sai da suka koshi. Wal mar'atu tad'u lahu wa hiya la ta'rifu, mata ta nemi shi addu'a bata gane shi ba ne ba. Falamma falam yazal indahum hatta nama sigar, bai gushe gurin su ba har sai da ƙananan yaran suka yi bacci. Thumma awsalahum bi nafaqatin wan sarafa, sannan ya ce a riƙa ciyar da su, sannan ya ba da baya. Thumma aqbala alayhi fa qala ya Aslam, sai ya fuskanto ni ya ce Aslam. Fa qultu na'am, sai nace labbaika. Sai ya ce alju'u alladhi asharahum wa abakahum, yunwa ita ce ta hana su bacci, ita ce ta sa su kuka. Saboda haka ya zo ya kawo wannan. Inda haka ne sai ce zunubin ki ne, ki kika saba Allah. In kika so, in kika ke ce kika so ma da kika zauna cikin talauci. Wannan falasafinci kenan, ba addini ba. An fahimta da kyau? Na manta ban karanta siffar Sayyidina Umar ba, ga kuma lokaci ya ja. Muna so mu karanta siffar Sayyidina Umar. Aka ce dogo ne, aslaq, yana da sanko, yana da gemu, yana da daidaitaccen kumatu, yana da kaurin yan yatsu da dumatsa da kuma dugadugai. Dogo ne haka, ya fi mutane tsawo, baya yawan dariya. Mun karanta wannan abin da zan karanta mana, kuna da mantuwa, ba ku bin kuma karatu. Lokacin da muke karanta Sahih Bukhari, na ɗauko Al-Musannaf na Ibnu Abi Shayba, kuma na ɗauko lokacin muna karanta Sahih Bukhari, mun kuma karanta Bukhari, amma na ɗauko Al-Musannaf muka karanta tarihin yadda aka kashe Sayyidina Umar. To yau kuma ga At-Tabaqatul Kubra na Ibnu Sa'ad a mujalladin sa na uku, shi ma ya kawo. To kuma dogon abu ne, sai dai mu yi shi a gurguje, kuma ga ragowar littafai. Kisan yadda aka kashe Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya kasance wa kana idza dakala al-masjida qama bayna sufuf. Sayyidina Umar idan ya shiga masallaci yakan tsaya, dama ya wakilta wasu masu daidaita sahu, to sai ya tsaya tsakanin sahu sahu. Sun maƙala istawu, ya ce ku daidaita. Fa iza stawu, idan sun daidaita, taqaddama fa kabbara, sai ya shiga gaba sai ya kabbara. Falamma kabbara, da ya ce Allahu akbar, to ina sai aka soke shi. Shine wannan Abu Lu'lu'a ya soke shi. Kuma kan kuma ta sai na Umar abin da ya mashi, amma in ba kuma ta ba, mun karanta kisar lokacin da sai na Umar ya wuce ya ga yana kera wannan abin, ya mai wannan maganar. To duk akwai ta a nan, amma wai na ga in nace zan karanta akwai lokaci, shi yasa kawai na tsallake na tafi al'aham. Sai na Umar yake cewa Da wannan mutum ya soke shi. Qala fa samituhu yaqulu, sai na ji sai na bayyana cewa qatalani kalbu aw akalani kalbu, kare ya cije ni, kare ya cije ni, ya ɗauka kare ni. Ma adari ayyuhuma qala, ban san wanne ya faɗa ba. Wa daral ilaju, sai wannan ba yahude ya fita, wannan yaro ba mujuse kai, sai ya fita ya gudu. Wa fi yadihi sikinun, a hannunsa akwai wata wuka zatu tarafai ne mai bakuna guda biyu. Ma yamurru bi rajulin, bai taɓa wucewa ta wajen wani mutum ba, yaminan wala shimalan, hagu da dama, illa ta'anahu, sai ya soke shi. Fa asaba salasata ashar rajulan, sai da ya soki mutum 13 ya kashe su, minal muslimi, cikin musulmai. Fa mata minhum tis'a, cikin su mutum tara sun rasu. Bayan nan sai na Umar shi ma ya rasu. Qala falamma ra'a dhalika rajulun minal muslimina, da wani mutum cikin musulmai ya ga wannan mutum fa yana ta'addanci, daraha alaihi burnusan, sai ya cire mayafinsa wanda yake lulluɓe kai da shi, sai ya jefa fuskar mutumin, liya akudahu, dan ya kama shi. Falamma dhanna annahu ma'kuzun, da shi kuma mutum ya tabbatar an kama shi, nahara nafsahu, sai ya kashe kansa da kansa. Wa qala, sai ya ce wa ma kana baini wa bainahu, yani Umar, hina ina illa ibn Abbas. Sai ya ce lokacin da aka soki sai na Umar, babu kowa tsakana da shi sai Abdullahi dan Abbas, da gani sai shi. Fa akaza biye da Abdurrahman bin Auf. A riwayar da ta zo kuma a cikin At-Tariku Tabari, sai ya ce a nan akwai Abdurrahman bin Auf, sai ya ce eh, sai ya kama hannunsa, sai ya ce yi wa mutane sallah. Faqaddamahu fa salla al-fajr yawma idhin salatal kafifa, sai ya shigar ya gabatar da shi yi wa mutane sallah asuba a wannan rana a cikin sauƙaƙawa. Qala fa amma nawahi al-masjidi fala yadruna mal amru, amma rago ɓangaren masallaci su kan ba ma san me yake faruwa ba, illa annahum insarafu. Kana awwalu man dakala ala Umar bin Abbas fa qala, farkon wanda ya shiga sai wajen Sayyidina Umar shine Abdullahi dan Abbas. Fa qala unzur ma qatalani man qatalani, Sayyidina Umar ya ce duba waye yayi mun wannan aikin, waye ya kashe ni. Fa karaja ibn Abbas fajala sa'atan, sai Abdullahi dan Abbas ya fita ya dan jinkirta lokaci guda, sun ma atahu, sai ya zo. Fa qala, sai ya ce gulamu Mughirah bin Shu'ba as-sanna, yaron Mughirah bin Shu'ba ne mai kere-keren wannan makaman. Qala wa kana najjaran, dama kafinta ne. Qala ma lahu qatalahu Allah, mene mai zai kashe ni? Allah wadai da shi, Allah ya kashe shi. Wallahi laqad kuntu amurtu bihi ma'rufan. Sai na wani ce wannan yaron ne mai kyakkyawan abu, domin Mughirah bin Shu'ba uban gidansa ne, shi yaron ya kawo ƙara, na ce da ubai Mughira ya sauƙaƙe mashi abin da yake me ake cewa jizya, ya sauƙaƙe mashi jizya, amma abin da zai min kenan. Thumma qala alhamdulillahi alladhi lam yaj'al maniyati bi yadi rajulin, ya ce godiya ta tabbata ga Allah da bai sanya ajali na a hannun wani mutum ba, yadda yi ilal islam, ma'ana na gode Allah da ya zanto ba musulmi ba ne ya kashe ni, domin abun kunya ne ranar alkiyama in nemi jini na a wajen dan uwana musulmi. Summa qala ibn Abbas, ya ce Abdullahi dan Abbas, laqad kunta anta wa abuka tuhibbani an tukaththura al-uruj bil Madina, ya ce to ai ka gani kai dai mai abunka kuna son irin wa'annan mutanen su riƙa yawa a garin Madina. Fa qala ibn Abbas in shi tafa'alna, sai Abdullahi dan Abbas ya ce ranka daɗe amiral mu'minin, in ka so duk mu kore su. Fa qala abada ma takallamu bi kalamikum, sai na wani bayan suna jin yaran ku yanzu sun zauna a cikin ku, wa sallu bi salatikum, wasu ma sun musulunta suna irin sallar ku, wa nasaku nusuka kuma sun yi aikin haji irin naku, kuma ka kore su, kawai ku bar su, ai dama sai da na gaya muku. Fa qala hunna, sai mutane suka ce alaysa alayka ba'su amiral mu'minin, yanzu ba abin da yake damun ka? Fa da abi nabizin, sai aka kawo mai tsimi, fa sharabahu, sai sha, fa karaja min juruhu, sai tsimin yake fitowa daga ciwon sa. Summa da abi labani, sai aka ce a kawo mai nono, fa sharibahu, sai sha, fa karaja min juruhi, sai ya riƙa fitowa daga nonon, ya fito daga ciwon sa. Falamma dhanna annahu mata, yayin da sai na Umar ya tabbatar zai bar duniya, qala ya Abdullahi bin Umar, ya ce Abdullahi dan Umar, unzur kam alayya min ad-dayn, ka je ka duba bashi nawa ake bi na. Qala fa habasahu, sai ya kidaya, fa wajadahu 86 alf dirham, dirhami dubu da nawa, 86 alf, 8,006. Qala ya Abdullahi in wafalaha malu Umar, ya ce Abdullahi idan dukiyar Umar ta isa ya biya a biya, fa addaha anni min amwalihim, a biya mun daga dukiyoyinsu. Wa in lam tafi, in bata isa ba, fasa'al fiha bani Adi bin Ka'ab, ku je bani Adin ku ce su ma muna dangantaka da su, su biya mun bashi. Fa in lam tafi min amwalihim, idan dukiyarsu bata isa ba, fasa'al fiha quraishan, ku tambayi Quraisha, ina dangantaka da su. Wala ta'uduhum ila ghairihim, amma ka ku gangara zuwa wajen su. Thumma qala ya Abdullahi idhhab ila Aishata, Abdullahi idan Allah ya zara raina ka tafi wajen na Aisha Ummul mu'minin, uwar mu'mini, fa qul laha, kace ya qara'u alayki Umaru salam, sai na Umar yana gaishe ki, yana karanta miki sallama da gaisuwa. Wala taqul amiral mu'minin, kakka ce amiral mu'minina, fa inni lastu lahum al-yawma bi amirin, domin ni yau ba shugaban su ba ne ba. Yaqulu, kace ya ce ta'azanini lahu an yudfana ma'a sahibihi, kin mai izini a binne shi tare da abokanansa?
Fataha Umaru, fataha Ibn Umar, sai Abdullahi dan Umar yaje, fa wajadaha qa'idatun tabaki, sai ya same ta tana zaune tana kuka. Fa sallama alaiha, ya mata sallama. Thumma qala, yace yasta'dhinu Umar bin Khattab, Umar dan Khattab yana neman izini an yi dufana ma'a sahibaihi, abin ne shi tare da 'yan uwansa. Fa qalat, tace qad wallahi kuntu uriduhu li nafsi, eh to da dai ni ne wa kaina tanadin gurin, wali asirannahu bihi al-yawma, amma yau zan fifita Umar akan sa, ala nafsi, akan kaina. Falamma jaa qila hada Abdullahi bin Umar, da yazo aka ce Abdullahi dan Umar ne. Fa qala Umar, sai na Umar yace irfa'ani, ku ɗaga ni. Fa asnadahu rajulun ilayhi, sai wani mutum ya jingina jikin sai na Umar a jikinsa. Fa qala ma ladaika, sai na Umar yace me ya kuka da ita, me tace da kai? Fa qala azinta laka, eh te maka izini. Qala Umar ma kana shay'un ahammu ilayhi min dhalika al-maltaj, yace alhamdulillah babu wani abu da nafi soyuwa sama da wannan gurin, ina so a ce na kwanta wannan gurin ya Abdullahi dan Umar. Daga yau Abdullahi dan Umar, unzur idza ana mitu fahamilni ala sariri thumma qibbi ala albab. To kuma duk da haka ka kula, idan na mutu an ɗauko gawata sai kun je sai kun ƙara tambaya in ta izini a ɗauka, in ba ta izini ba a maida ita, a maida ni. A.